Zage-zage da faɗa da juna da yarfe, in ba ka son mutum kai masa ƙage, ko idan khasama fajara, in kana husuma da shi ka kirkiri abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ko abin da bai nufa ba ka ce haka yake nufi, ko kai ka ciri magana da ƙarfi daga bakin shi da bai faɗi ba shi haka dai. Dukkan ai haka, dukkan ai haka. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku zama masu adalci har a lokacin da kuke husuma, domin fa kar ka ɗauka wai lokacin da ka zauna a masallaci kana wa'azi kowa na sauraron ka, lokacin hakikanin ka yake bayyana. Kar ka ɗauka lokacin da kake sallah kana kiyamun laili lokacin da hakikan ka yake bayyana. Hakikan ɗan adam yana bayyana ne lokacin da aka matse shi, lokacin da aka shiga husuma, lokacin da aka shiga saɓani. To a wannan yanayin zai fito da kalarsa ta gaskiya. Shin shi mai ƙage ne? Shin mai yarfe ne? Idan ana saɓani da shi zai ƙirƙiri abin da mutane ba su faɗa ba ya ce sun faɗa? Ya yake yi? Duka a wannan lokacin ne haƙiƙansa take bayyana. Kuma kar ka ɗauka mutane fa ba su gane ka. Wallahi suna ganewa, suna da hankali, suna ganewa. Akwai wanda giyar ƙungiya ko biyayya ga wani mutum ko makamancin wannan ya riga ya sha, yana cikin mayansa. Amma yawancin waɗannan da yake cewa a karmami, amma masu hankali suna nan suna kallon komai, kuma suna hukunci da hankalinsu da iliminsu da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu. Ya ce kuma masu taron sun tsoratar akan cewa.